Barkanmu da zuwa shirin 77%. Wannan shiri ne domin mu, matasan Afirka. Ni ne jagoranku, Michael Oti. Shirinmu na yau, shin me yasa albarkatun ma'adanai na wasu ƙasashen Afirka ba su cire mutane daga cikin talauci ba? Ga abin da muke da shi. Mun yi duba ga ƙalubale da damarmakin da ke kewaye da albarkatun ma'adanai a Afirka. Mun tambayi matasa 'yan ƙasar Sierra Leone ko suna yi wa dukiyarsu ta ma'adanai kallon alheri ko kuma akasin haka. Sannan a wani ɓangaren kuma mun je yawon rangadi na al'adu cikin Nami. Afirka tana da albarkatun ma'adanai masu tarin yawa. Bari mu ɗauki Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a matsayin misali. Ana sa ran ta zama gaba wajen samar da sinadarin lithium wanda ake amfani da shi wajen wayoyin salula da kuma batirin mota. Sauran ƙasashe suna da ma'adanai masu tarin yawa kuma a wadace. Saboda haka, me yasa nahiyar bata ci gaba ba? Bari mu bincika.
Daga zinariyar Ashanti na yammacin Afirka zuwa lu'ulu'un Afirka ta Kudu, 'yan adam sun ɗauki shekaru suna bankaɗo ma'adanai a Afirka masu daraja. A wannan zamanin, a yayin da albarkatun ƙasa na ƙarewa a wasu wuraren, haƙar ma'adanai kuma a Afirka haɓaka yake. Afirka ce masaukin wasu manya-manyan ma'aikatu na duniya. Afirka ta Kudu, Platinum, DRC saboda cobalt da coltan, da kuma Botswana ta biyu a duniya akan harkar lu'ulu'u. Sai dai duk da wadatuwar waɗannan albarkatu, me yasa ƙasashen Afirka ba su da arziki? Ga wasu daga cikin dalilan. Yawancin ayyukan haƙar ma'adanai ƙasashen waje ne suke gudanarwa baya ga Afirka ta Kudu, wacce take da masana'antar ma'adanai na kanta. Cin hanci da rashawa a wasu ƙasashen masu rauni ya kasance 'yan ƙasar da suke amfana, sannan kuma ba a kula da haƙƙin bil'adama. Saura da me, masu haƙar ma'adanai marasa hangen nesa ne suna barin ƙasa cike da taɓo da kuma guba. Bugu da ƙari kuma, ma'adanai ba kasafai ake tace su a cikin gida ba, suna fitar da su ƙasashen waje ɗanyi akan 'yan kuɗi kaɗan yayin da ake samun riba mai yawa. A wasu wuraren daban, la'ana da ake kiran albarkatu da shi ya haifar da rikici da ƙaurace-ƙaurace da kuma barin asalin mazauna gurin suna faɗa a kan yankali.
Yanzu za mu so mu ɗan ƙara nutsawa da ku cikin duniyar ma'adanai. Sannan tafiyar tamu ta yau kuma ta faro ne daga Kimberley. Wannan gari ya yi fice ne da abubuwa guda uku. Big Hole, wani wawakeken rami ne na haƙar lu'u-lu'u wanda kuke iya gani a bayana. Na biyu kuma wuri ne wanda tsohon baturen mulkin mallaka wato Cecil Rhodes ya kafa gagarumin harkar kasuwanci na lu'u-lu'u a duniya, De Beers. Sai na uku shine garin da ƙasashen masu samar da lu'u-lu'u suke zama domin su fitar da dokokin da za su baiwa masana'antar da ke rikice-rikice. Na sani, wannan ɗan gajeren tarihi ne, sai dai menene matsayin lu'u-lu'u a Kimberley a yanzu? Bari mu bincika.
A Afirka ta Kudu, yawa-yawan maza da mata suna ƙoƙarin gwada tasu sa'ar na haƙar zinare da lu'u-lu'u. Bukata mai hatsari da kuma yawan mace-mace.
Gwamnati ta ce haramun ne haƙar ma'adanai, amma waɗannan ma'adanan suna iya kawo sauyi gare ni da kuma iyalaina.
Muna faɗa akan wannan, muna faɗa akan ma'adanai, muna faɗa da 'yan sanda, muna faɗa sosai. Wannan ƙasa ce ta baƙaƙen fata.
Mu ba mu damu ba, kuma ba mu damu da kamu ba, ba mu damu da koda za yi kisa ba, mu dai kawai a halasta mana haƙar ma'adanai.
A Kimberley, tazarar katafaren wurin lu'u-lu'u ya zama tarihi. Sai a rufe ma'adanan a ƙyale mutane babu aikin yi. A yau dubunnan masu sana'ar haƙar ma'adanai kamar Lebogang da Patrick suna tankaɗe ɗan abin da ya ragowa, suna kiran kansu da zama-zama, kalma ce ta Zulu da ake nufin waɗanda suke ƙoƙari bisa ƙoƙari.
Yana da wuya, amma ba mu da wani zaɓi, kamar ba mu da wani aikin yi ne, me za mu yi a rayuwa? Wannan ita ce sana'ar mu, da wannan muke rayuwa, duk da cewa ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ka samu mafita, amma idan muka samu, to mun san za a dace nan gaba kuma zai warware.
Kana iya zuwa yau ka tsinci karat 40, daga nan rayuwarka kai tsaye ta canza kenan, saboda ka sami miliyoyi ne, sannan kuma da wannan kuɗin ka sami jari da zai ishe ka rayuwa.
30,000 daga cikin masu sana'ar haƙar ma'adanai 'yan Afirka ta Kudu yawancinsu haramtattu ne. Mafi yawancinsu gungun masu aikata laifuka ne inda manyan laifuka da tashin hankali ke afkuwa a kullum. Wa'il Williams, ɗan gwagwarmayar masu sana'ar haƙar ma'adanai daga ƙungiyar Northern Cape Youth NGO mai taimaka matasan zama-zamas wajen auna kima da kuma sayar da duwatsunsu da daraja. A ƙarƙashin doka, duk da hakan babu tabbas.
An tsara harkar kasuwanci ne ta yadda ka gane an ware zama-zama sannan an ajiye su a gefe guda, Saboda ka gani, saboda ba mu da wasu dokoki masu yawan da za su taimaka mana wajen sayar da duwatsunmu a kasuwanni masu zaman kansu. Don haka muke ƙoƙarin zuwa daga cikin kasuwanni na bayan fage.
Zama sama za su iya halasta can aiki. Kamfanin Batho Pele Cooperative da ke Kimberley cikin Afirka ta Kudu shi ya fara yunkurin shigo da haramtattun masu haƙar ma'adanai kan tsari. Suna iya yin halastaccen haƙar ma'adanai da ya kai eka 50 da ke kusa da birnin, amma bayan shekaru 3 ba tare da samun koda dutse ɗaya ba, sai Levogan da Fatari suka fice. Kamfanin da gwamnati take tallafa sun yi niyyar hana tashin hankali da kuma samar da hanyoyin tafiyar da rayuwa. Amma tun farkon farawa shekaru 2 da suka shuɗe, rikici babu ƙaƙƙautawa ya addabi Batho Pele, inda masu haƙar ma'adanai suke gabza faɗa a guraren da suke kyawun tono. Yanzu haka gwamnati bata sake ba da dama ko wasu ƙungiyoyin haɗin gwiwa su kafu ba.
Gwamnati bata taɓa ba da himma akan mutanen nan ba, wato masu haƙar ma'adanai da hannu. Abin da yana yi kamar so suke su gade mutanen nan sun gaza. Abin da suke so kenan. Ba za mu taɓa bari gwamnati ta yi hakan akan mutanen nan ba.
Amma idan babu kamfanoni da yawa, ƙananan masana'antun yanka da yankewa na cikin gida su ma wahala suke sha. OC James ɗan ƙaramin kamfanin yanka ne da ke Kimberley, wanda suka ƙware a harkar duwatsu masu daraja. Idan ƙungiyoyin haɗin gwiwar haƙar ma'adanai suka bi kyawawan ƙa'idojin muhalli da zamantakewa, OC James za su sayi duwatsunsu. Yana son ganin masu haƙar ma'adanai da iyalansu suna cin riba kai tsaye daga cinikayyarsu.
A zahiri muna ganin damarmaki na ko kuma musamman a ƙasashe da suka ci gaba, akwai mutanen da suke da sha'awar sosai wajen sayan lu'ulu'u da masu sana'ar hannu suka haƙo. Saboda haka ina ganin idan za a iya samar da tsari mai kyau ta fuskar ƙananan masana'antun yankan lu'ulu'u da gogewa su dinga samar da waɗannan lu'ulu'un, makomar na iya yin kyau sosai da sosai kamar yadda ake ta ƙoƙarin samarwa.
Kafin hakan ta faru, mai fafutukar haƙar ma'adinai ya imani masu haƙar ma'adinai da ƙungiyoyin haɗin gwiwa dole ne samu daidaito, sannan a maimakon hakan su tayi tsaye akan yanayin aiki mai kyau. Batho Pele Cooperative yankar kaso 2% na kowane cikin lu'ulu'u ba tare da tallafar mambobinta ba.
Har yanzu ana iya yin abin da ya fi haka, ba ta gwamnati ba, amma mu da kanmu ta hanyar taimakon kanmu da kanmu da kayayyakin aiki da guraren aikin. Ta haka ne muke samar da irin abubuwan da muke so wanda ya shafi aikin.
An yi kiyasin haramtaccen kasuwancin albarkatun ma'adanai a Afirka ta Kudu ya kai kimanin euro biliyan 1.2, kuɗin da ke ciyar da dubban gidaje da kuma haɓaka tafariyar kasuwar bayan fage wanda ita ke cin ribar.
An ce lu'ulu'u dawwamamman abu ne, haka ma ɓarnar da harkar take haifarwa ba bisa ƙa'ida ba wanda abun yake jawowa. Daga Afirka ta Kudu, bari mu kai ku wani ɗan ƙaramin gari cikin ƙasar Saliyo da ke birnin Koidu. Wannan yankin ya lalace sakamakon yaƙin basasar Saliyo da Liberia na shekaru 11. Kuma abin da aka kira rikici ko kuma lu'u-lu'u na jini daga wannan yankin shine wanda ya ɗauki nauyin yaƙin. Shekaru 20 da ƙarewar yaƙin, Edith Kimani ta gudanar da muhawara ta tituna da Koidu da kuma tambayi mutane ko a ƙarshe suna ganin arzikin lu'u-lu'u.
Sannan mu kuma barkamu da saduwa cikin shirin 77% shiri da matasan Afirka. A wannan makon muna cikin Koidu. Wannan yanki ne na Saliyon mai cike da arzikin ma'adanai. Kuma a wannan ƙasar kuna iya samun kusan komai tun daga kwalta da tama da lu'ulu'u. Amma ana haƙarsa ne kuma a fitar da shi a cikin sauri. To yau kuma mun zo ne domin mu gano shin wannan fitarwar da ake yana nufin arziki ne ga matasan da ke zaune a nan? Waye ya dace da amsa mana wannan tambayar fiye da samarin ƙasar Saliyon? Bari mu ji ta bakin Eya a nan. Ɗalibi ne amma tun yana ɗan ƙaramin yaron sa yake haƙa a nan ma'adana a ƙasar nan.
Lokacin da ina ɗan shekara 14 ina zuwa makaranta a lokacin ina zuwa sakandare da ke Saliyo. Ina baiwa dangina da nake zaune tare da su irin taimako na domin gudunmawar rayuwarsu gaba ɗaya. Abin akwai matuƙar wahala sosai, akwai babban ƙalubale saboda a matsayina na ƙaramin yaro dole ne na yi gudun makaranta. A lokacin dole mu je ma'adanai mu ba da tamu gudunmawar sosai saboda wannan ne kaɗai za mu iya yi a rayuwarmu. Don haka idan aka yi la'akari da tasirin matasa masu haƙar lu'ulu'u cikin mafi yawan matasa a Saliyo, a gurina abu ne mai tsada sosai. Ku dubi yankin da muke tsaye a ciki, ku dubi illar haƙar ma'adanai, ku dubi mutanen da suke amfani da haƙar ma'adanai. Yawan mutane.
Kalilan ne kawai cikin mafi yawan matasa, ba mu da yawan samun wutar lantarki.
To, ko da yake ya kamata mu bayyana inda muke a halin yanzu, akwai wani babban gurin haƙar ma'adanai a daidai bayan tsaunin nan. Sannan kuma abin da muke gani sakamakon duwatsun nan, wanda daga baya matan nan da suke muke ganin su suke faffasa ƙananan abubuwan nan sannan sai sayar da su ga masu yin gini. Don haka nake son na ji ta bakin mai unguwa, saboda na ji an ce wannan yankin duk da irin arzikinsa babu kwatankwacin lu'ulu'un kuma zinaren da ake haƙowa a cikin yankin nan. Shi yasa nake son na san menene yasa.
Kina da gaskiya, amma a maimakon a ce ma'adanai ko lu'ulu'u ko duk wani ma'adanai da muke da shi la'ana ce, ba la'ana ba ce. Wadatar albarkatun ƙasa ba shine matsalar ba. Sannan yin amfani da albarkatun ƙasa yadda ya dace ita ce take da matsala. Sannan kuma manufofin da ke tattare da harkar ma'adanan suke da matsala. Inda muna da shugabanci na gari da tsari mai kyau da aka sanya, ko da kuwa akwai wani nufi na siyasa na dawo da waɗancan injinan da waɗancan fasihohin.
To, bari na shigo da Suleiman ciki tunda ka kawo maganar shi yasa kuma daga hukumar kula da ma'adanai ta ƙasa yake, hukumar da ya kamata ta aiwatar da manufofi da kuma ƙirƙiro su a cikin masana'antar haƙan ma'adanai. Saboda haka shin abin da mai unguwa ya faɗa daidai ne cewa kawai mun yi rashin shugabanci daga matakan ƙasar nan namu?
A'a, yanzu abin da ya fi mayar da hankali a kai shine ganin kwamitoci na guraren da ake haƙar ma'adanan nan suna amfana da su. Saboda haka su tabbatar da cewa al'ummomin wajen cewa su suka amfana akan yarjejeniyar mambobin al'ummar da al'ummomin. Domin kowane ƙarshen shekara akwai kuɗaɗen shiga. Don haka wasu kuɗaɗen na al'umma suna da kwamitocinsu waɗanda suke tare da waɗannan kuɗaɗe domin a tabbatar da cewa an aiwatar da wannan ayyuka.
Ɗan dakata, eh, bai yarda da zancen ka ba.
Eh, idan muka lura da abubuwan da kamfanonin haƙar ma'adanai suke samu daga wannan jihar, daga haƙar da suke yi muka kuma kwatanta shi da tasiri ga al'ummomi, bai dace ba. Ko da da yarjejeniyar ci gaban da suka ce sun saka hannu tare da waɗannan al'ummomin, adadin da yake zuwa gurin waɗannan al'ummomin ba wani abu ne na ku zo mu gani ba gaba ɗaya.
Mai unguwa yana ta ɗaga hannu daga can ɓarin, amma ina son na ji ta bakin Mary kaɗan domin a nan kika taso cikin gurin da ake haƙar ma'adanai na lokaci mai tsawon gaske. A zahiri ma wasu daga cikin lu'ulu'un na farko an same su na inda kika girma. Shin kun ga alamun haka yana nuna?
Kafin wannan lokacin, ina tunanin akwai kyakkyawan tsari a ƙasa. Mutane da yawa sun amfana tun kafin a ce an haife mu. Ni a karan kaina ma ba na son yawo a cikin irin waɗannan unguwannin, saboda yadda muka ga iyayenmu mata da kakanninmu da 'ya'yanmu da kuma 'yan uwanmu ya kamata a ce suna makaranta a halin yanzu. Amma ga su a nan suna yi wa kansu aiki domin su samu abin da za su rayu.
To, bari na ji ta bakin Benedict da ke nan gurin domin a zahiri yana kan gudanar da kararraki har takwas ana yin su akan wasu manyan kamfanonin haƙar ma'adanai saboda dalilai daban-daban. To, abin da muke ji daga Aya yana nuna abin da kuke gani a sana'ar ta.
Al'umma suna ta kira suna ta cewa an zalunce mu. Kamfanonin haƙar ma'adanai sun ci zarafinmu kuma ba sa mutunta dokoki da manufofin da shugabancin ƙasar nan ya zayyana. Wato sai dai inda damuwar ta fi yawa. Gaskiya ba halayyar kamfanin ne ke damun al'ummanmu ba. Sai dai halayyar shugabancin da ake yi akan zalunta su. Jami'o'in gwamnati Kariya ya kamata su ƙalubalanci kamfanoni domin isar da su ga al'umma.
da ya kamata su ba da kariya.
Al'umma suna tuhumar su da cewa suna cin karo da juna da kuma yin ishara da wannan aikin. Lamari ne mai girma, lamarin tsoro. Kalle su, yara ƙasa da shekara 10 suna farfasa duwatsu da aka haƙo daga na nau'in lu'ulu'un octogenarian, ɗaya daga cikin mafi kyawun lu'ulu'u na duniya, kuma ba za su iya gani ba, ba a lissafawa, ba wanda ya san me ake ɗauka kullum.
Bari na tambaye Bari na tambaye
Yawa, eh, tambaye shi. Tambaye shi.
To yanzu dai muna ganin MNA tana da jami'an kula da ma'adanai a cikin gurin. Suna aiki cikin tsari sau biyu. Abin da kamfanin ya samu sai su sanya hannu su tattara shi su rufe shi. Sai sun tabbata an rufe shi an kuma adana shi inda ya dace. Sannan suna lissafa abin da aka fitar a wajen. Sannan kuma suna yin lissafi na adadin da zai dawo cikin jama'a. Ga wanda CDC take lissafawa. CDC ne suke wannan lissafin da na faɗa miki.
Na tabbata wannan ya zarta iyawar.
Kin gane matsalar shi ne.
To idan ka zuba kuɗi a cikin asusun ba kwa ganin sakamako, me yasa za ku ci gaba da zuba kuɗi?
To ai shine yanzu abin da nake faɗa miki, akwai makarantu guda biyu, makarantar secondary school da kuma primary school.
Wani kuma ƙalubale da yake tattare da haƙar ma'adanai shine ana fama da ma'adanai masu inganci kamar yadda na faɗa a baya. Waɗanne illoli ne suke tattare da wannan haƙar ma'adanan?
To zan iya cewa illolin sun haɗa kamar yadda manyan kamfanoni suke shigowa cikin unguwanni kamar yanzu da suke amfani da injinan da suke Da suke kiransa da suna excavator, kawai suna yin harkar ma'adanai ne. To na yi imani idan suka bar wajen haka ga masu tasowa nan gaba da za su samu dama, yanzu suke ganin cewar babu wurin da za su noma, ba za su samu gurin da za su noma ba nan gaba gaskiya, saboda ramukan da suka bari a wajen a buɗe.
Shikenan Suleiman, na ji daɗin yadda kake ta ɗaga hannu saboda ina son na yi tambaya mai unguwa mai yace game da wannan.
Muna gaya musu bayan sun gama haƙar ma'adanan za mu baje filin, saboda bayan gama haƙar ma'adanan filin yana da sauran amfanin da zai.
To abin da kake faɗa shine ana tilastawa kamfanonin ne ko kuwa Haka ne ya dace.
Ya dace su hakan.
Shikenan, a iya sani na dai MNA da EPA a zahiri babu abin da suke yi game da kiyayewa da kuma kare muhalli. Domin idan kika kalli dukkan ramuka da ke kewaye,
Hukumar bada kariya mai mata adalci to tana ƙoƙarin dasa bishiyoyi, suna yin iya bakin ƙoƙarin su wajen dawowa da kuma gyara wasu daga cikin filayen.
Ina bishiyoyin da suke dasawa, abubuwan da ko girma ba sa yi, waɗanda ko kula da su ba a yi gaba ɗaya? A gani na yawancin hukumomin da suke kulawa da abubuwan da suka shafi muhalli suna yi wa mutane ne kawai daɗin baki. Idan kika je Nimiko ko masarauta inda manya-manyan wuraren haƙar zinare suke, sun gurɓata maɓuɓɓugar ruwa, al'ummomin wurin gaba ɗaya suna shan wuya a lokaci guda. Rafin da ke can wurin wanda yake a gurɓace shi ma aikin haƙar ma'adanai ake da shi. Kifi abu ne mai rai da yake zaune a guraren da ake gudanar da aikin haƙar ma'adanai. Musamman ma masarautar Nimiko, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya an lalata su, ba su da wani amfani. Don haka me suke yi na lalata wannan muhallin gaba ɗaya da suke?
Da kyau, to mun ji ɗimbin ƙalubale da suka shafi manya da ƙananan masu masana'antar haƙar ma'adanai musamman na wannan yankin. Yanzu kuma ina son na gano daga gurin masu tattaunawa ta ya za mu ci gaba.
Muna da hanyoyin ci gaba, ya zami ya zama dole manyan jami'an su canja ɗabi'unsu, musamman ta ɓangaren waɗannan kamfanonin ma'adanai. Muna cewa ya kamata a aiwatar da wasu tsare-tsare da manufofi da aka riga aka tsara. Kuma babu shakka game da mata, muna da tsare-tsare da aka tsara a ƙasa. Hatta waɗannan matan da suke fasa dutse muna da su a ƙungiyance. Don haka waɗannan tsare-tsare idan muna so mu ƙarfafa su akwai hanyoyi da yawa, watakila harkar noma, za mu iya bujiro da harkar shirin noma, sannan kuma sai mu shigar da shi a ciki.
Shin akwai wanda yake da mafitar da bamu taɓa jinta ba har yanzu?
Dole ne gwamnati ta zama mai gaskiya da kuma riƙon amana. Sannan kuma ci gaba kar ya zama batun jam'iyya ko siyasa. Da zarar ka shiga gwamnati, to kai gwamnatin kowa da kowa ne.
Shikenan, to a farkon wannan muhawarar na yi tambaya idan arziki da ake samuwa mai tarin yawa a ƙarƙashin wannan ƙasa a halin yanzu ta kasance tsinuwa ce tattalin arziki da kuma mutanen wannan yankin. Abin da na ji ta hanya mai kyau shine a'a, ba haka bane, yadda ake mu'amala da su ne ko sakaci da su ne kawai. Ban san menene ra'ayinku ba, amma mun gode.
Guri ne da mutane suke haƙar ma'adanai a wannan guraren inda yake da manya-manyan ramuka guda biyu a tsakiyar gari. Kuma ƙarin bayani shine mafi yawancin garuruwan ba su da wutar lantarki. Don nuna cewa a nan ne ake samun manya-manyan lu'u-lu'u na duniya, wannan abu ne mai wuyar fahimta sosai. Idan kuna so ku kallaci irin waɗannan muhawarar, ku tunkari tashar mu ta 77% YouTube channel. Ku gaya mana idan kuna ganin arzikin albarkatun ma'adanai na ƙasarku. Kamar yadda muka gani yanzu cikin wannan muhawarar, inda babu ka'idar haƙan ma'adanai, muhalli yana shan wahala. Wannan shine ya haɗa da sauyin yanayi wanda kuma Afirka ne take da babbar matsala a gabanta. 'Yar fafutuka a Najeriya, Oladuse Adenike, tana ta ƙoƙarin wayar da kai game da sauyin yanayi, inda kuma take cewa yanzu ne lokaci na ɗaukar mataki.
Sauyin yanayi ya daina zama abin barazana, ya zama gaskiya. Gaskiyar kuma ita ce abin da muke fuskanta a halin yanzu. Don haka yanzu ne lokacin ɗaukar mataki. Sunana Oladisu Adenike, ni mai ƙaunar muhalli ce, mai fafutukar tabbatar da adalci ga yanayi, mai rahoto akan yanayi, kuma ni na samar da Elite Climate. Ƙungiyar Fridays for Future tana haɓaka, kuma babu wanda yake yin haka a Afirka. Don haka sai na yanke shawarar haɗa kai da Greta Thunberg. Ta kasance wadda nake samun fikira matuƙa daga gare ta da kuma duniyar gaba ɗaya domin ba ta da tsoro a wannan fannin. Wajen ƙoƙarin fahimtar da duniya illar sauyin yanayi da kuma dalilin da ya sa za mu shawo kan lamarin a halin yanzu. Kayayyakin aiki na fasaha suna da mahimmanci a gare mu wajen ganin yadda za mu cike wannan giɓin na buƙatar sadarwa tsakanin al'umma. Shi kuma nake amfani da kafofin sada zumunta na wajen aiwatar da haka domin samun nasarar dukkan waɗannan mafita akan kowane aiki. Na ɗauki gabarar aiwatar da haka a zahiri da kuma yanar gizo domin mutane su fahimta su kuma haɗa kai da ni.
Ba za mu tsaya kawai muna jiran gwamnatinmu ba. Matakin ɗaiɗaiku yana da muhimmanci, haka matakin haɗaka ma yana da muhimmanci. Don haka sai na fara, kuma na san cewa muna buƙatar mu al'adantar da wannan tsarin fafutukar domin ya dace da al'ummarmu. Sai na fara zuwa makaranta akan al'amarin yau, sai na yanke shawarar na fara zuwa jami'a, zuwa makarantar sakandare da cikin jama'a don ƙoƙarin wayar da mutane game da illar, saboda na yi imanin cewa dole ne mu san matsalar kafin mu shawo kanta. To babban ƙalubalen da ke gabanmu shine kamar ƙoƙarin mutane su fahimta. Kin gane? Da kuma ƙoƙarin mutane su fahimta. Akwai mutanen da suke ƙin amincewa, su yi gardama kan yanayi da kuma kwanaki. Mutane sun yarda da cewa ana gurɓata musu tunani ne kawai. Dole sai sun ga nasarar da suke buƙata sannan su fahimta sosai me yasa za su kasance a ciki.
Part of it.
Na zo na koyar da su yadda za su saka wannan takin. Takin gargajiya da aka samar daga Greenwood, wanda zai iya taimakawa tsiron su ya kasance da danshi, ya taimaka musu wajen kyakkyawar yabanya. Sauyin yanayi shine babbar matsalar rashin tsaro a duk duniya, kuma a Afirka ma ba a barta a baya ba, saboda mu ne matsalar sauyin yanayi ya fi wa illa.
Kar ku yi watsi da wannan batun. Sauyin yanayi gaskiya ne, don haka kada ku yi wasa da wannan batun. Tun yau ku fara tunanin me za ku iya yi wajen rage wannan matsalar. Daga Najeriya yanzu bari mu tunkari arewacin Nijar. Mawaƙi Barkina Bawan Allah yana jiran mu a Niamey. Yana so ya nuna mana wannan babban birnin, don haka ku biyo mu.
Salamu alaikum ‘yan uwa, sunana Barakina Bawan Allah. Ni ɗan Nijar ne kuma nan ne babban birni na. Niamey inda na girma, kuma ina farin ciki da yi muku maraba a cikin birni na.
Babban birnin Nijar Niamey ya yi boda da Sahara, amma babu tantamar kyawun garin da annashuwar da ke cikinsa. Babban kogin Afirka ta Yamma ne ke ratsawa ta cikin birnin tare da shayar da mutane wanda adadinsu ya kai sama da miliyan 1.
Yawwa, ga mu a kogin Nijar, shine babban abin alfaharinmu kuma shine ke ciyar da birninmu kuma ya ƙayata shi.
Niamey na da tarin al'adu na yammacin Afirka da na yankin. Barakina na rubuta waƙoƙinsa ne cikin Hausa da Zabarmanci. Da akasarin mutanen ƙasar masu matsakaicin shekaru 15, Nijar ce ƙasa mafi yawan matasa a duniya. Kuma matasan kasuwannin birnin Niamey suke fitowa a matsayin yin wasa cikin bidiyon waƙoƙin Barakina.
Ga mu nan yanzu a Grand Marché, babbar kasuwa a Niamey. Saboda nan ne aka fi ƙauna, saboda babu abin da ba za ka iya samu a nan ba.
Bayan rabuwa da magoya bayansa, lokacin cin abinci ya yi. Wani abinci na yankin kilishi, wato busasshen nama.
Da ka ji kilishi za ka tuna Nijar da Niamey, kuma za ka same shi a ko'ina a ƙasashen musulmi.
Duk inda ya je baya rabuwa da magoya bayansa. Bayan nan sai muka biya wajen bikin ado da kwalliya na Afirka, wanda ya tara al'adu da yawa na Nijar.
To yan uwana, gama wajen bikin Fima inda zan yi waƙa ta mintuna 5, zan yi ne akan dandamali kuma abin zai ƙayatar ba kaɗan ba na sani.
Nesa daga hasken fitilu da jama'a, Barakina ya zagaya da mu kan dalar Sahara da ke waje da birnin. Lokaci ne da za a shakata.
To abokan arziki, gani tare da Mahmud mai kiɗan jita ne. Nan muke zuwa domin mu samu ilhama, kuma ina da yanayin da ke da kyau da nutsuwa da kuma nuna kyau a Niamey. Gama a cikin Niamey kuma nan ne gida a gare mu. Muna nan muna jiran ku kuma muna maraba da ku, mun gode. Ciao.
Duk lokacin da na shiga Niamey, abu na farko da zan fara ɗanɗana shine kilishi. Ina buƙatar na fita na je nima na nemo nawa kilishin. Kafin na tafi, ina fatan cewa shirin namu na yau ya taimaka muku wajen fahimtar cewa albarkatun ƙasa ba dole ne su zama dukiya ba. Ana buƙatar a ƙara daraja da kuma kafa ƙa'idoji ne.
Don kuwa akwai 'yan misalai inda waɗannan abubuwan suke aiki. Botswana a misali ita ce ta kasance ɗaya daga cikin misalai inda riba take zuwa cikin al'umma. Saboda haka idan kun san wata hanyar ta samun mafita za ku iya aiko mana, ku sanar da mu. Iyaka shirin namu kenan. Za ku iya samun mu a Facebook, Instagram da kuma YouTube, ko kuma ku rubuto mana email. Kafin na bar ku, ina ganin lokaci yayi da zan bar ku da waƙar wannan mutumin wanda muka haɗu.